Ya rama ɗaya. Wasu suka ce azumin shi bai karye ba, yana nan, amma ya yi laifi. Wannan maganar, in ka fahimci maganganun da muka yi a baya, ita ce za mu yi fatawa da ita. Azumin shi na nan, sai dai yana nan ya aikata laifi. Ina fata an gane. Wato ba a karya wa musulmi azumi in ba da nassi ba. Kamar a wurin aikin hajji ne jama'a, ba kwa halatta dukiyar mutum ku ce to siyo rago, siyo rago, siyo rago, sai in kana da nassi akan abu. A nan kuma sallah ba za ka ce to mutum zai kabli ba. Misali, mutum yana cikin sallah jama'a, sai ya ɗauko handset ɗin shi, sai ya kashe ta a cikin sallah fa, sai kuma ya mai da ita wannan aljihun. Da ya sa ta wannan aljihun, sai ji tana matsawa wanda yake kusa da shi, sai ya zaro ta kuma sai dawo nan. Sallar shi bata ɓaci ba, kuma ba kabli babu ba'adi. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kulla wani babi, ya ce akwai wasu ayyuka ba su da alaka da sallah, amma an ka yi su babu laifi, musamman baka yi su a wuri guda ba, ka yi su a rarrabe. Sai kawo misalai daga ciki: ga Annabi yana sallah, ya saba wata jikar shi a saman wuyan shi. In ya zo sujuda sai ya ɗauke ta, sai ya aje ta. In ya taso zai miƙe, sai ya ɗauke ta ya mai da ita. Kaga wannan aikin yana daga cikin sunnonin sallah ne ko farillai ko mustahabbai? To saboda haka aiki a cikin sallah wanda yake bai yi yawa ba kuma bai haɗu a wuri ɗaya ba, kana cikin sallah sai aka zo ana kwankwasa ƙofa, sai zama ƙofar na gaban.